Duk abin da kai dan ka burge wani, wallahi babu lada. Babu wanda suke shiga hatsari cikin wannan kamar malamai da masu kuɗi. Sun fi kowa hatsari cikin wannan gabar. Dole kai dan neman yardan Allah. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da wannan ne wasu malamai suke tambayan cewa a lokacin da ake musabaka, idan ara mana karatu, dan Allah yake ko dan ya ci? Kun gane wannan abin da kyau? Kuma idan wani yana yi, Allah Allah yake faɗi saboda kar ya wuce shi. So yake ko makarantar su ci, ko garin su, ko local government su, ko jihar su, idan na ƙasa ne, ko in na duniya ne kuma ƙasar su yake so da shi. Duk inda ɗan wani ƙasa ya zo, Allah Allah yake bata. Shi kuma duk muraja'an da zai yana yi ne don me? Don ya je ci. Akwai ikhlasi a wannan wurin? To da wannan ne malamai suka ce wacce ba ta da ƙura a kanta kwata-kwata ita ce ta yara waɗanda ba su balaga ba. Nan malamai sun ittifaqi halal ne, dan shi yaro babu ikhlasi cikin ibadan shi. Ya halatta ce kai sallah ma za a baka ₦50. Ya halatta kai sallah za a baka biskit ko za a baka alawa. Su a wurin yara halal ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk abin da yaro zai na ibada, ko dan ya burge iyayen shi, ko dan a ce ya burge, ko a mishi kyauta, su a wurin yara shari'a bata hau kansu ba. Kun gane wannan abin da kyau? Amma manya fa akwai alamun tambaya. Wannan ita ce fatawan ƙarshe ta Malam Jafar, Allah jigan shi. Ya ce kai, abun nan akwai alamun tambaya a kai. To dole ibada a samu ikhlasi, yi dan Allah. Karatun Qur'ani za ka yi, karatun hadisi ne, sallah ne, azumi ne, wa'azi ne, dole kai abin dan Allah. Da kayi dan ka burge wani dan siyasa, shi wallahi babu lada. Ran tashin kiyama Allah zai ce kayi ne dan a ce kayi, shikenan, kuma an ce kayi, sai a jefa ka a wuta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa galibi halin da aka shiga kenan yau, yin wa'azi dan a burge wasu, a ce ni ne, ko a ce kai ne, ko a to sai me an ce, amma a wurin Allah babu lada. Wannan ƙalubale ne ga duk mai wa'azi ko mai karantarwa, ko limami ne, ko na juma'a ne, ko na salloli guda biyar, ko limamin idi, ko malamin islamiyya, ko malamin unguwa, ko na local government, ko na jiha, ka san mataki mataki ne, ko na ƙasa, duka ya shiga cikin wannan abu. Dole sai ka yi dan Allah asali kafin ka samu lada. Shine ran tashin kiyama Allah zai ce da kai madalla da aikin da kai, fa ni'ma uqubad dar. To sannan bayan an samu ikhlasi, yi dan Allah, sannan kuma a samu annabi ne ce kai wannan abu, a samu mutaba'a. Dole ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ka'idar ibada ya zamo tana da dalili a shari'a, aya ne ko hadisi, bisa fahimtar magabata. Idan ka zo da aya ko hadisi ka fassara, sai a ce wani sahabi ne ko tabi'i ko atba'u tabi'i da cikin magabata wa ya fahimci wannan fahimtar naka? Dole ibada ta samu waɗannan sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din. Ina fata an gane. Hadisi kuma annabi ce inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan. Allah bai karɓan aiki kowane iri sai wanda aka yi dan shi. Sannan kuma dole a samu ikhlasi, a samu mutaba'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu muka yi umarni da shi ba, to an masa raddi. Shi yasa idan ka samu ƴan uwanmu da suke bikin maulidi, a ƙoƙarin kare kansu ya ce da kai ai kuma kuna musabaka, annabi ne ce ku yi, to wace maka mun ci ai musabaka? Hasalan ma malaman sunna suna adawa da wannan abu, ko su suka fi yawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kawai da akwai siyasa, akwai abubuwa a ciki, amma al'asalu ba Ahlus sunna ba ne suka ce ai musabaka. Ko a Najeriya jami'an Sokoto ne ta fara musabaka, ba wasu Sheikh Gumi ba ne suka fara musabaka. An fahimci wannan abin da ke ko Sheikh Isma'il Idris babu hannunsa a cikin wannan abu. Alayi halin dai ba Ahlus sunna wai sun ittifaqin ba ne ayi. To kafa hujja da musabaka ƙoƙarin kare maulidi ma kuskure ne. Manyan malaman Ahlus sunna ba su da musabaka ba, na duniya da kuma na Najeriya. Ba yana nufin an yi ittifaqi ba ne ba, amma dai kusa akwai wannan abu tsakanin Ahlus sunnan ma. To shi yasa duk abin da za a yi na ibada ya zanto annabi ne ya ce a yi. An fahimci wannan abin da kyau? To wannan ita ake cewa ibada, kuma dole ka yi ta yanda aka ce ka yi, lokacin da aka ce ka yi, a inda aka ce ka yi, a yanayin da aka ce ka yi.